Peter Obi, wanda ya yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, ya yi magana kan jita-jitar da ke cewa yana shirin barin jam'iyyar LP. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya bayyana cewa ƙarya ake yi masa domin bai taɓa yin irin wannan maganar da kowa ba. Peter Obi ya kuma yi kira ga mambobin LP da kada su ji tsoron yin magana idan sun ga abubuwa suna tafiya ba daidai ba a ƙasar nan. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, Peter Obi, ya karyata jita-jitar da ke cewa yana shirin barin jam'iyyar. Peter Obi ya bayyana cewa bai yi wata tattaunawa da kowanne mutum ko wata ƙungiya ba dangane da barin jam'iyyar LP. Peter Obi ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga mambobin jam'iyyar a taron kwamitin zartarwa na ƙasa da ke gudana a Abuja, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Peter Obi ya taɓo batun ficewa daga jam'iyyar LP, inda ya jaddada cewa duk wani yanke hukunci da ya shafi makomar jam'iyyar za a cin masa ne ta hanyar tuntuɓar dukkan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. "Ban taɓa faɗa wa kowa cewa zan bar jam'iyyar LP ba," a cewar Peter Obi. Tsohon gwamnan na Anambra Peter Obi ya buƙaci mambobin jam'iyyar da kada su ji tsoron kowa, yana mai jaddada cewa Najeriya ta kama hanyar durƙushewa kuma tana buƙatar ceto cikin gaggawa. Wace shawara Peter Obi ya ba mambobin LP? Kada ku ji tsoron kowa, waɗanda suka ji tsoro a baya ba su yi wani abin a zo a gani ba. Dole ne mu riƙa magana idan abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Najeriya na durƙushewa, bayanai suna nuna cewa mutane na ƙara talaucewa a kullum. Peter Obi ya jaddada buƙatar haɗin kai da tafiya da kowa a cikin jam'iyyar. Peter Obi ya ce bai da shirin ficewa daga LP. Jam'iyyar LP ta zaɓi zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma dole ne mu gudanar da komai a matsayin 'yan uwa. Ba ra'ayin Peter Obi ba ne kaɗai, ra'ayin kowa ne. Wannan 'yan uwantakar ba ta barin kowa a baya. Muna son ganin jam'iyya mai adalci da gaskiya. Muna son shiga zaɓe na gaba cikin shiri. Za mu ba 'yan Najeriya 'yan takara mafi nagarta da cancanta daga majalisar wakilai, majalisar dattawa, gwamnoni har ma da shugaban ƙasa, a cewar Peter Obi.